Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Gwamnatin jihar Niger a Najeriya ta tabbatar da mutuwar wani farar fata da ta ce ɗan ƙasar Lebanon ne da wasu ‘yan bindiga suka sace a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Waɗannan ‘yan bindiga dai sun yi awon gaba da farar fatan ne tare da direbansa a lokacin da suke aikin gyaran hanya a ƙauyen Yakila ta yankin ƙaramar hukumar Rafi. Ko da yake dai, kwamishinan ‘yan sanda na jihar Niger, Alhaji Adamu Usman, ya ce sai a ranar Alhamis ɗin nan ne zai yi ƙarin haske akan wannan al'amari. To amma tuni gwamnatin jihar Niger ta fitar da wata sanarwa ta yin ta'aziyya ga gwamnatin ƙasar ta Lebanon. Madam Mary Barji ita ce sakatariyar yaɗa labarai ta gwamnan jihar Niger.
Ba zai zama cewa abun da aka yi da gangan ko abun da gwamnati za ta ji daɗi da ba ne, amma a haka dai muna ma gwamnatin Lebanon ta'aziyya. Gwamnatin Niger a ƙarƙashin Gwamna Abubakar Sani Bello tana ma gwamnatin Lebanon ta'aziyya da wannan ma'aikacin da ya rasa ransa ga hannun waɗannan terrorist ɗin.
Duk da yake dai masu sharhi na ganin wannan al'amari zai iya shafar dangantakar diflomasiya a tsakanin ƙasar ta Labanan da kuma gwamnatin Najeriya. To amma tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu, Ambasada Ahmad Musa Ibeto, ya ce lamarin ba haka yake ba.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, ba ta zauna ba ne. Amma alal misali, kaga kowace ƙasa irin wannan al'amari ya faru, akan nemi taimako na daga manya-manyan ƙasashe, musamman waɗanda suka ci gaba. So sannan kuma na tabbatar da wani al'amari ba wai an yi da gangan mane balle ya shahi dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Lebanon.
Na'am, to kenan yanzu wannan ba zai shafi martabar Najeriya ba kamar yadda aka zata kenan.
A'a, ba zai shafi martabar Najeriya ba, domin alal hakika manya-manyan ƙasashe na duniya sun sani cewa Najeriya tana bakin ƙoƙarinta na tabbatar da cewa wannan al'amari da ya same ta a ta maganin shi.
Sojojin Najeriya guda uku ne tare da ɗan banga guda ne dai suka mutu a lokacin artabu da aka yi a tsakanin maharan da jami'an tsaro a lokacin da ‘yan bindigar suka yi awon gaba da wannan ɗan ƙasar ta Labanan. Mustapha Nasiru Batsari,